Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ina nufin idan manufanka zai zama daidai, idan za ka iya kawar da dukan waɗannan, ina son in burge ka, ina son in burge ka, na damu da tunaninka game da ni, ka gane, ina yi saboda idan za ka iya ce Allah bana so samu wani alaka da shi idan ba kai ba ne. Idan ba kai ba ne, idan baka ciki, bana ciki. Ban damu da kasancewa a cikin kowane rashin rai ko matattun ayyuka marasa shafewa a rayuwata kuma ba. Abin da nake so in yi, ina so in yi shi cikin gudana da sauƙi da kuma iko da murmushin Allah na ba da dama a rayuwata. Yanzu cikin isasshen sha'awa, manufa shine ɗaya daga cikin abubuwa na farko da zan iya tunowa Allah ya horace ni da gaske sosai a kai sa'an da na fara nazarin maganar Allah shekara 35 da suka wuce. Kuma ina tunanin yana da matuƙar mahimmanci sosai ga kowane mutum, amma ina tunanin ya fi mahimmanci na musamman ga wanda Allah zai amfani da shi a bishara, saboda hakika a kasari ba za ka iya bunƙasa sosai a cikin duk abin da kake yi idan kana yi da ɗimbin ɓoyayyun manufa da ba daidai ba. Mutane kamar waɗannan kullum suna ƙarasawa daban a wasu ɓangare cikin rayuwarsu. Muna iya ɓoye abubuwa daga mutane, har ma muna iya ɓoye su daga kanmu, amma ba za mu iya ɓoye su daga Allah ba. Ka ji ni, na ce za mu iya ɓoye abubuwa daga mutane, za mu iya ɓoye su har ma daga kawunanmu, amma ba za mu iya ɓoye su daga Allah ba. Kuma godiya ga Allah da bishiyar Ruhu Mai Tsarki wanda ke jagorantar mu zuwa cikin dukan gaskiya. Zuwa cikin dukan gaskiya, kuma ba kullum ba ne abin ke ɗaurin ɓuya kawai kalmar gaskiya, yana jagorantar mu zuwa cikin gaskiya a kanmu. Kuma idan muna da niyyar fuskantar gaskiyan, kai sa'an nan za mu iya zuwa wani sabon matakin. Ko ne lokacin da Allah ya ƙara mun girma zuwa wani sabon matakin ruhaniya ko har a cikin bishara, kullum akwai wani abu wanda Allah lalle yake hukunta ni a kai. Kullum ina cewa domin ka fi tasowa sama ya kamata jikinka ya fi tafiya ƙasa, saboda kowane irin dalili, watakila saboda na kasance da manufa da bai dace ba, ban sani ba, amma Allah ya horace ni da sauri akan wannan abu na manufa, kuma na tuno da waɗannan nasosin kuma zan mora tare da ku. Mai yiwuwa aƙalla shekaru 34 da suka wuce, Allah ya fara nuna mani waɗannan nasosin, kuma sai ga mu nan. Aya 11, gama babu wani ginshiki da wani zai iya shimfiɗawa fiye da wanda aka riga an shimfiɗa, wanda shine Yesu Kristi Almasihu shafaffe. Yanzu Bulus, manzo Bulus. Aya 10 ya ce, bisa ga alherin Allah wanda ke kaina na ringa shimfiɗa ginshiki a rayuwanku, kuma ginshiki ne na ban gaskiya cikin Yesu Kristi. Mu cetattu ne cikin alheri, cikakken alheri, babu abin da za mu iya yi domin mu cancanci ceto. Kuma wannan ginshiki na sani matsayinmu cikin Kristi ne. Ya kamata ya zama abu na farko a rayuwarmu. Kuma sa'an nan ya ce, amma idan wani ya gini akan wannan ginshiki, ko da ginin zinariya ne, ko na azurfa, ko na duwatsu masu daraja, itace kai, ko na karan alkama. To ga abin da nake so in faɗa, muna da wani ginshiki a rayuwarmu yanzu na Yesu Kristi, kuma nawa ne aka sake haifanku? To kuna da ginshikin rayuwanku na Yesu Kristi. Yanzu dalilin da ya sa kake nan a daren yau shine kana so ka gina rayuwa. Kana gini. Allah shine gwanin gini, kuma yana taimako mu ta wurin Ruhu Mai Tsarki domin gina rayuwa. Amma yadda muke gina wannan rayuwan, irin kayan aikin manufan da muke gina wannan rayuwan yana da matukan amfani. Ya ce za ka iya ginin da zinariya da azurfa da itace da ciyawa da karan alkama. Wanne irin rayuwa kake ginawa? Ainihin rayuwa na gaske kake ginawa ko jabin rayuwa kake ginawa? Ko kana rufe fuska kana wasanni da mutane, ko da gaske kana ainihin ƙoƙarin yin asalin abin da ka ba da gaskiya cewa Allah ke gaya maka ka yi, kuma kana yin shi akan ka'ida daga wurin shi, kuma ba domin ka burge wani ba, ban sani ba. Tsakaninka da Allah ne, amma ina fatan kowa a cikin nan a daren yau zai je gida ya yi tunani sosai. Bari in maka wani tambaya. Abubuwa nawa kake yi a rayuwarka wanda baka jin shafaffe ne kai a ciki, ko baya bisharar kowane irin rayuwa a gare ka? Amma kana yin shi baka san me yasa kake yin shi ba. Kana yin shi saboda duk waɗanda ka sani suna yin shi, baka so ka kasance kai kaɗai ne baka yi. Abubuwa nawa kake yi domin ka burge mutane, amma can cikin zurfin baka jin daidai a kai? Kuma na yi wa kaina wannan tambayan ma, wannan ba kawai domin kai ba ne.
Abubuwa nawa kike yi wanda kika tsana? Asali na ba da gaskiya cewa abin da nake mora da ku a daren yau zai iya zama abin canza rayuwa idan kawai a gaskiya za mu iya riƙe wannan. Ba zan iya tabbatar maka cewa zai iya sa ka ji ɗumi da hazo nan take ba, amma na gaskanta zai zama da canjin rayuwa sosai sosai. Kalli, ya kamata mu koyi yin rayuwa gaban Allah kuma Allah kaɗai. Domin bayan an gama duk abin faɗi da abin yi kuma zai zama nan kusa fiye da yadda muke tsammani. Ban kula da ko za ka yi rayuwa har ka kai shekaru 100 ba. Wannan ƙwayan ƙasa ɗaya cikin tekun matuƙar zamani ne, kuma Allah ne wanda ya kamata mu yi rayuwa domin burge shi. Idan muna so mu burge wani, ya kamata ya zama Allah ne. Ya kamata mu koyi yin duk abin da muke yi saboda Allah ba saboda wani daban ba. Amin. Abubuwa nawa kake yi wanda kana gunaguni a kai? To, abubuwa nawa kake yi wanda suka cika tsarin ayyukanka kuma suna tara maka gajiya? Kuma kana yin su ne kawai domin ka ƙara samun kuɗi ko kawai ka haura wani matsayi na bunƙasa, ko kawai saboda kana so ka kasance da sani. Na tuno sa'an da nake sa kaina a duk irin abubuwa a majami'a, kawai saboda ina da shige-shige kuma ina so in san komai da yake faruwa. To kawai ina gaya maka gaskiya ne. Kuma ka gane Allah ya fara gaya mani baki buƙatar sanin wancan abin. Kina gajiyar da kanki da guje-guje zuwa wajen kowane dare a wannan kwamitin wancan kwamitin, sauraron dukan gulmacen, kuma baki buƙatar sanin kowane su, ya kamata ki san ni. I, abin yana ɗan kara kyau ko ba haka ba? Ka gane sa'an da ni da Dave muke majami'ar darikar da muke kan zuwa, kawai na so shi zama dattijo, kuma ka gane ban sani ba tunawa idan muna so ko ba mu so ba, amma watakila ni na rinjayi sa da magana saboda Dave bai taba ƙoƙarin ya burge kowa ba, kuma na zaga ina zaƙin baki da siyasa neman shiga mutanen da suka dace da kuma samun shiga ƙungiyoyin da suka dace domin su zaɓe ka ka zama dattijo a majami'a. Kuma ka gane kawai na so in san duk abin da ke faruwa, shige-shige kawai neman sanin duk abin da ke faruwa. To komin tsawon lokacin da muka yi wa Allah bauta. Haba mana, yi wa Allah bauta hakan asaran lokaci ne, mun rasa dukan sakamakon waɗannan. To, abubuwa nawa kake yi wa mutane domin ka sayi imaninsu? Haka sa'an nan za ka iya samun halin to ina bin ka bashi. Saboda na yi maka wannan da haka yanzu ina bin ka bashi. Ko za mu iya duban ɓangaren hasken abin da minti ɗaya wanda ina tsammani za mu. Abubuwa nawa kake yi kawai saboda ƙaunar Allah? Abubuwa nawa kake yi takamamme domin bautawa Allah baka rashin komai? Kawai kana yin shi ne domin bautawa Allah kuma kawai cikin takamammen biyayya gare shi. Abubuwa nawa kake yi domin taimakawa wani? Kuma za ka iya faɗa cikin gaskiya bana neman komai gare su, kawai ina da wannan zurfin marmari na taimakawa ne. Yanzu waɗannan ne abubuwan da muka bi. Wannan ne juyin mulkin da muke so, muna so mu samu canji. Kuma zan gaya maka me, ina kamo manufa mara dacewa a cikina dukan lokatai. Kuma ina canza waɗannan manufan, ina canza zuciyata kafin in je in haɗa kaina da wani abu saboda ba zan sake yin asarar rayuwata wajen yin abubuwa marasa amfani da asarar lokaci da ƙoƙari. Ina son yin abin da zai haifar da amfanin 'ya'ya masu kyau a rayuwata ba wani abu daban ba. Yana da kyau ka yi abubuwa kawai saboda sun dace a yi su. Ba lallai ne ka ji kamar ka yi ko son yi ba. Na ba da gaskiya Allah yana ƙaunar hakan sa'an da muka yi wani abu kawai saboda ya dace. Abu ne wanda ya dace a yi, abun da ya dace ne ka je ka sasanta da wani sa'an da akwai sa'in sa a tsakaninku. Ya dace ka kasance na farko wanda za ka fara ɗauka mataki na farko wajen kawo salama a wannan halin. Yafewa ya dace, ba lallai sai na ji kamar in yi ba. Idan na gafarta maka sau 20 ba na bin ka bashin komai. Ina yin haka ne saboda Allah ya umarce ni in yi hakan kuma saboda ya dace. Ya fi ni hikima kuma kawai ina son in yi abubuwa ta hanyarsa saboda na ɓata lokaci mai yawa ina rikitar da rayuwata. Amin.
Kuma abubuwa nawa muke yi kuma lallai ne mu yi su kawai saboda haƙƙinmu ne daga Littafi Mai Tsarki. Kamar kula da tsofaffin iyaye da kakanni. Bari mu koma ga Korintiyawa ta 1, ina tunanin ina da nasosi 20 kuma ina iya ganin guda nawa zan kama. Aya 13, aikin kowanne zai zama a fili kuma a fili sannanne, bayananne a matsayin da yake, domin ranar Kristi zai bayyana kuma ya shelan shi, saboda za a buɗe shi da wuta, kuma wutan zai gwada kuma cikin suka zai yabe halin da ayyukan aikin da kowanne mutum ya yi. Kuma idan aikin da duk wani mutum ya gina akan wannan ginshiki da duk wani sakamakon kokarinsa kuma menene suka yi nasara da wannan gwaji, zai samu ladansa. Amma idan aiki wani ya ƙone akan gwajin, zai yi asararsu duka, zai rasa ladansa, ko da yake shi da kansa zai tsira, amma kawai a matsayin wani wanda ya yi nasara da gwajin wuta. Wannan yana da kyau gare ka. Ina zaune a can kuma ina kallon waɗannan jama'an kuma na yi tunani, na rasa me ya kawo su nan. Watakila kana tunanin kai ina da wasu matsaloli masu zurfi a rayuwata, ta yaya wannan zai taimake ni? Oh, daɗi na raina nawa jaririn Krista, baka da sani yadda wannan zai taimake ka. Ina nufin idan manufanka zai zama daidai, idan za ka iya kawar da dukan waɗannan, ina son in burge ka, ina son in burge ka, na damu da tunaninka game da ni, ka gane, ina yi saboda idan za ka iya ce Allah bana son samu wani alaka da shi idan ba kai ba ne. Idan ba kai ba ne, idan ba ka ciki, ba na ciki. Ban damu da kasancewa a cikin kowane rashin rai ko matattun ayyuka marasa shafewa a rayuwata kuma ba. Abin da nake so in yi, ina so in yi shi cikin gudana da sauƙi da kuma iko da murmushin Allah na ba da dama a rayuwata. Kuma idan za mu iya koyon wannan tun da wuri, za ka yi saurin aiki da Ruhu Mai Tsarki domin tsarkake zuciyarka, kuma da ƙarin cikan iko za ka ƙara zama mai cin nasara ba ka da sanin babu sanin ba yanzu za a gani ba tukunna. Abin da Allah zai iya yi ta wurin mutum ɗaya ba, wanda za su bari a tsarkake zuciyarsu kuma a bawa Allah dukan ɗaukaka a dukan abubuwan da suke yi. Kuma kullum muna neman mabuɗin cin nasara, na ba da gaskiya wannan mai yiwuwa shine ɗaya daga cikin manyansu. Saboda Allah yana ganin abin da wasu mutane ba sa gani, kuma yana son gaskiya da tsarki da gaske, kuma wannan baya nufin kamalawa, wannan baya nufin muna komai cikakke, amma ana nufi har ga matukan iyawanmu ba zama jebu muke yi ba. Mu masu kai tsaye ne, zukatanmu da tsarki, kuma muna yin abin da muke yi gwargwadon iyawanmu a dalilin da ya dace yanzu. Allah ya tsane ayyukan jiki, amma ayyukan Allah ya kamata mu yi, kuma su abubuwa daban guda biyu ne. Ayyukan jiki shine dabara na mai kyau wajen kawo shiri a kan yadda zan canza Dave, in canza ‘ya'yana, in sa aikin bishara na ya girma, in canza lamarina, in samu ƙarin matsayi, in kasance mai jagorantar sujada a majami'a, in zama abokiya mafi kusa da mai wa'azi, ko duk wani abin da na yi tunani ina so. Dabara na ne kuma ina ƙoƙarin yin abin da Allah ne kawai zai iya yi. Nawa a cikin ku suke tare da ni? Kuma babu shafewa akan wannan, kuma sai ga abin da ka ƙarasa da shi, gazawa, saɓawan alkawari da takaici. Wannan ne duk abin da zaka samu, kuma na sani saboda na yi shi na shekaru da shekaru da shekaru da shekaru. To idan na yi wani aikin bishara na zai girma, to idan na yi wancan aikin bishara na zai girma, ko idan na yi wani mai yiwuwa zan samu ƙarin ayyukan yin magana. Idan na yi haka mai yiwuwa ƙofofi su ƙara buɗuwa. Idan na yi haka zan shiga ciki da jama'an da suka dace. To mai yiwuwa idan na yi maka kirki zaka gayyace ni, kuma sa'annan zan samu kasancewa da mutanen da suka dace. Haba, ban koyi wannan a dare ɗaya ba, saboda kai ina sauke hikima mai darajar kwatanci kusan shekara 35, don Allah ka karɓe shi. Wannan ne uwar lodi a daren yau akan manufa. Haba, muna da wannan rayuwa da muke yi a nan wanda muke nuna wa kowa, amma rayuwa da Allah ya fi damuwa a kai shine wanda ke a cikin nan, rayuwa da ke ciki ne. Ina sha'awan mutane su kasance da gaskiya a cikin su. Zabura 55 ya ce, wannan ɓoyayyen mutum da ke cikin zuciya shine mai kyau ga Allah.
Kana da wani ɓoyayyen rayuwa wanda daga kai sai Allah kaɗai kuka sani, kuma shine wanda ya fi kowanne muhimmanci. Amin. Shi yasa ba lallai ne ka damu da shar'anta da mutane suke yi ba, saboda sai abin da Allah ke tunani shine ke da amfani. Yanzu, bari in koma ga wannan abu manufa akan yadda muke rasa ladanmu, kuma in baka misali na minti guda. Ayyukan jiki abubuwa ne da muke kirkirowa wanda muke yi muna tunani zai jawo hankulan mutane ko zai sa a dube mu, amma ayyukan Allah kawai yin abubuwan da ya umarce mu mu yi a sauƙe ta hanyar tsarki wanda ya ce mu yi shi. Kuma da gaske baka damu ko ka samu wani abu ko ka rasa ba, kawai ka san cewa Allah zai kula da kai. Allah kan koyar da ni ta abubuwan aikatau, saboda haka wannan shine dukan yadda na iya baka. Ba ni da yawan kwalliya, amma ina tunani zaka gane. Allah yana koyar da ni akan wannan abu manufa shekaru da suka wuce, kuma ina zaune a shagon farshe ana yi mani gyaran farshe, na samu wasu rikitattun farata, kuma yakan ɗan ɗauki kankanin lokaci. Na kasance da su har shekaru 25, kamar yawancin ku. Oh, farata suna da kyau. I, suna da kyau, ba nawa ba ne, amma suna da kyau. Kuma wannan kamar har baya lokacin 80s, kuma ana yayin saka waɗannan fin na Yesu mai manyan duwatsu masu yalƙi a cikin manyan haruffa ne, kuma abin ya kai kamar haka, kuma suna da matuƙar kyau da yalƙi. Saboda haka, ka gane, muna so mu tallata bishara dai. A gaskiya na saka shi da tsarkaken zuciya, kawai ina so in yi shaidan Yesu ne. To haka ina shagon farshe wata rana ana yi mani gyaran farshe, kuma wata 'yar mata ma tana wurin tana jira a gyara mata farshen ta, ƙaramin shago ne sosai. Kuma haka ta san cewa ni malamar littafi mai tsarki ce, sai muka fara magana, kuma ita Krista ce, ita nurse ce a ɗakin ciwon daji. Sai ta ce, kin gane, da zan so kawai in iya yin addu'a tare da mutane kuma in yi shelar Yesu tare da su, amma idan muka yi haka za a kore mu. Kuma haka kawai sai na ji kamar Ruhu Mai Tsarki ya saka wannan dabarar a zuciyata cewa zan iya bata wannan fin na Yesu, kuma an gaya mata idan kawai ta saka shi bisa tufafin aikinta, sa'an da kawai za ta sunkuya kusa da marasa lafiyan domin kula da su, za su gan wannan sunan, kuma sunan shi kawai yana da isasshen ikon yi masu bishara. Haka kuma ina nufin da gaske na ji kamar wannan shafaffiyar dabara ce. Kuma sa'an nan na fara miƙa mata shi, sai na ji Ruhu Mai Tsarki ya ɗan shure ni, ki yi hakan asirce. Na yi tunanin, to ya zan yi wannan asirce, mu uku ne a nan. Haka kawai nan take bayan wannan 'yar matan da take gyaran farshe na ta ce, lallai bari in gudu zuwa ƙofa na biye minti ɗaya, akwai gidan kayan kwalliya a ƙofa na biye, kayana sun kusan karewa nan kafin in gama gyaran faratunki. Haka ta tashi ta je ƙofa na biye. To na san cewa na sani a zurfin zuciyata cewa Allah yana shirya hanya domin in bata wannan a asirce, kuma kada in ja wasu hankula wa kaina, kawai in yi hakan domin shi. To na tsane in gaya maka, kuma ina baƙin cikin cewa na yi tunanin shi kuma na yi tunanin shi. Kuma sai na duba baya daga yanzu na gano jikina yana ƙoƙarin neman ko ɗan kankanin hanya ne da zai samu ɗan sakamako. Kuma haka daga ƙarshe na kawo ni, to ka gane, ina tunanin zai iya zama misali mai kyau gare ta idan ta gani mai kyauta. Tabbatacce na jira har ta dawo, sai na cire fin na na Yesu na. O, Allah ya yi magana da zuciyata kuma ya ce in baki wannan. O, kina cike da ban mamaki. Kuma kowa yana tunanin ina cike da ban mamaki, kuma o, kuma na ji cike da ban mamaki. Kuma na gama gyaran farshe na, sai na fita daga shagon, sai Ruhu Mai Tsarki ya ce mani, ina fata kin ji daɗin wannan, saboda iyakan abin da zaki samu kenan. Ina mamakin yawa abin da muke ba da gare a kai daga abin da Allah zai so ya yi domin mu, wanda muke rasawa saboda mun cika ƙoƙarin samu ɗan kankanin sakamako, ɗan kankanin hankalin jama'a zuwa gare mu. Kawai ina mamaki abin da Allah zai so ya yi mana idan kawai za mu ba shi isasshen yarda har mu rufe bakinmu kuma mu ɗan jira kaɗan domin ganin abin da mai yiwuwa Allah zai so ya yi. Bari mu je Matiyu Sura 6. Kawai ina ƙaunar yin wannan abin. Matiyu Sura 6. Ka lura domin kada ka yi ayyukanka masu kyau a fili ko a idon mutane domin su ganka. Yanzu akwai manufa domin su ganka. Abin ba wai ana nufin cewa babu wanda zai taɓa ganinka kana yin abubuwa masu kyau ba ne, baya yiwuwa kullum ka iya ɓoye komai. Amma abin duba a nan shine manufa. Kada ka yi su domin su ganka. Ka taɓa lura da Yesu yawancin abubuwan da ya yi, kawai yakan yi hamzarin zamewa ya tafi kuma babu wanda ya san inda ya je?
Kuma sau da yawa ma yakan ce ku tabbata ba ku gaya wa kowa akan wannan ba. To dukan wannan akan menene? Baya so ya samu ɗumbin hankulan mutane ba ne. Ba saboda wannan yake yin shi ba, ya so ya keɓe shi kawai tsarkaka ne wanda zai ɗaukaka sunan Allah. Kullum ka sa a hankalinka cewa sa'an da mutane ba su saka maka ba, Allah yana saka maka a samaniya. Hankalinsa a tashi akan abin da kake yi, ko da babu wanda ke ganin komai da kake yi. Idan ba haka ba, za ka samu lada a keɓe kuma yana jiranka daga Ubanka wanda ke cikin sama ba. Sa'an da ka yi bayaswa ga talakawa, kada ka yabe kanka da kanka kamar yadda munafukai cikin majami'a da na kan titi ke son yi, domin mutane su gane su, su darajanta su kuma su yabe su. Gaskiya ina gaya maka, ka riga ka samu ladanka cikakke. Sa'an da ka ba da sadaka, kada ka bari hannunka na hagu ya san abin da hannunka na dama ke yi. Ka san me ina da a nawa yadda Allah ya yi mani bayani shine kamar da hannuna a cikin yin abubuwa masu girma sosai domin mutane. Kuma kasan ina aiki kamar ka gane za mu samu babban taro ana mai yiwuwa mu samu mutane 1,700 da suka samu ceto a lokacin da muka je gida. Abubuwan ban mamaki da yawa za su faru. Ka gane ina samun yabo sosai, mutane da yawa suna gaya mani abubuwa masu kyau. Amma abin da ya kamata in yi a wancan lokacin shine lallai ne in ɗauki kowane ɗayansu in ba wa Allah kamar damin fure. Kuma yayin da na kwanta a gadona a daren yau, ba zan iya kwanciya a can ina tunani yadda nake da kirki da abubuwa masu kyau da na yi ba. Kawai ba za ka iya yin hakan ba. Lallai ne ka ce, Allah, ni ba komai ba ne idan ban da kai. Aƙalla dai mai yiwuwa sau 10 a kowane rana na ce, Allah, ni ba komai ba ne idan ban da kai. Idan ka ɗan motsa ko ɗan gusawa kaɗan, zan faɗi kwance a kan fuska na, ba zan iya yin komai ba idan ban da kai. Ni komai ne ba komai ba, komai a cikinka kuma ba komai ba idan ban da kai. Kuma ba wai ina faɗin wannan domin in kaskantar da kaina ba ne ko in sa kaina jin babu daɗi a kaina ba, amma ba zan iya kasancewa a cike da kaina ba saboda idan na yi haka to shikenan. Kaga cikin zafi ina sane cewa abin da nake yi Allah ne, saboda in gaya maka gaskiya, ba wai ina da wani baiwan gaske ba ne, ina magana. Kuma idan rayuwa ta ba shafaffiya ba ce, shikenan mutane ba za su taru a cikin waɗannan ginin har sa'o'i a ƙarshe kuma su yi tafiya daga wurare kuma su sayi ɗakuna a masauki kuma su kwashi 'yan reno domin sauraron wata mata mai masu ihu da magana. Idan babu wani abu a wurin a gefenta ba. Lallai ne in samu kasancewa Allah a rayuwata, idan ba haka ba ba zai yi kyau ba, kuma ba zan iya samun wannan ba idan ba zan iya yi duk abin da zan iya yi domin manufana ya zama mai dacewa ba. Yanzu ka gaskanta ne, manufana yana da nesa da cikakken tsarki. Saboda haka idan baka buƙata wannan saƙon, kawai zan ba wa kaina saboda ina buƙatar shi kusa kowace rana sau ɗaya. Amma ina so su zama masu dacewa, kuma ba na so in yi abubuwa saboda dalilun da ba su dace ba, kuma ina so in wa Allah biyayya, kuma ina girma kowace kaɗaitacciyar rana, kuma kawai ina ƙoƙarin in buɗe idanuna a daren yau kuma in farkas da wasu idan mai yiwuwa wannan abu ne wanda baka taɓa lura da shi sosai ba, ko mai yiwuwa baka taɓa samu wani ya koya maka irin wannan abu ba. Muna bukatan jin wannan. Allah bai jin daɗin abin da muke yi ba. Maganan shine dalilin da ya sa muke yin shi. Abin da za ka yi shine ka ɗauki matar na da ta ba da abin da muke kira tsabar kuɗin gwauruwa. Ta ba da tsabar kuɗi biyu wanda shine rabin santi ko ne a lokacin, ina nufin na manta menene duk lambobi, amma wani ɗan mitsitsin kankani kankani kimanin kuɗi ne. Kuma akwai mutane suna jefa kuɗaɗe zuwa cikin asusun dama da hagu. Kuma littafi mai tsarki ce Yesu ya tsaya a gefen asusun kuma yana kallon yadda mutane suke saka kuɗinsu a ciki. I wayo shine ya dace. Kuma baya duba nawa ne suke jefawa zuwa ciki, yana duba halin zukatansu. Yana kallon halinsu kuma ta ba da mafi ƙanƙanta da mai yiwuwa kowa a wurin, amma ya ce ita ta ba da mafi yawa da sauransu. Ka san me yasa? Saboda ya ga zuciyarta tana da niyyar sadakar da duka abin da take da shi kuma ta yi shi takamamme daga ƙaunar da take da shi wa Allah, kuma ya ce ta bayas fiye da kowa. Kirgen Allah daban da yadda muke kirge. Amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.